Ka ce.
Da kai kawo na bara gaza wutar rikita ta rikita na jam'iyyar PDP, wasu jigogin jam'iyyar PDP na dai suka bula suna tabbatar da cewa za su sulhunta ta. Amma shi wani lauya tuni ya rungumi hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa da jam'iyyu zuwa gaban kuliya. Yana kalubalata irin mamakon kuɗaɗen da ake jibga musu domin kawai wani yana neman takara a tsakakkanin 'yan siyasa.
Sa'o'i kaɗan da aka ji gwamnatin tare Najeriya tana baiwa hukumar da ke kula da magunguna da ingancin abinci ta ƙasa NAFDAC cewa ta dakatar da dukkanin wani mataki da take ƙoƙarin ɗauka akan hana shan barasa ta sace, inda aka ji gwamnatin tare Najeriya tana mai ƙara jaddadawa hukumar NAFDAC ɗin cewa hana shan barasan ta sace ka iya janyo matsaloli matuƙar dai ba a yi tsari mai kyau ba. Shi kuwa wani jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, Kenneth Okonkwo, ci gaba da roƙon majalisar dattijan tarayyar Najeriya ke yi na cewa ya kamata ta soke dukkanin wata tanadin doka da zai ba da dama a miƙa sakamakon zaɓe ba ta hanyar yanar gizo ba. Yana mai ƙara da cewa bayan docin ƙofa ce take tabbatar da magudi idan an zo lokacin zaɓe.
Duk da aminta da majalisar dattijan Najeriya ta yi wa amfani da tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo, rahoton da ke da cewa game jam'iyyu ta CPP tana ci gaba da sukan lamirin matsayin majalisar dattijan Najeriya da cewa dolen dole dai sai an ga dayar tukuna. Amma tuni ta jam'iyyar ADC ke tabbatar da cewa tana ci gaba da farauta da kwakulo zukata 'yan Najeriya da za su yi rijista a cikinta. Da ta dai tana da yakinin 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 14 za su yi rijista da jam'iyyar. Amma shi Julius Abure na Labour Party da kotu ta ce ba a shi shugaban jam'iyyar Labour Party ba ne ya bulla. Yana bake-bake a sakatariyar jam'iyyar Labour Party da cewa shi dai babu inda zaya.
Har yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da botsarewa game da tsarin da Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin yin amfani da shi a cikin kundin dokar zaɓe na shekarar 2026 da ake nema a yi wa gyaran fuska. Da tuni ma dai aka ji wasu daga cikin 'yan Najeriya na ci gaba da buga tsallen tabbatarwa da Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya cewa dole ne a tabbatar da an saka yadda za a tura sakamakon zaɓen ta hanyar yanar gizo, ba kamar yadda ake ƙoƙarin tura shi ta hanyar rubutu ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4188 tantan. A ci gaba da kai kawo da 'yan Najeriya suke na fafutukan gan an samu sawa-sawa na farashin litan mai, jagoran kamfanin matatan man Dangote, Aliko Dangote na Debule, na tabbatar da 'yan Najeriya cewa su sha kurminsu. Ya gwaggwabe farashin litan man da naira 25. Dama dai a baya Aliko Dangoten yana gaggabe farashin duk lokacin da aka ce ana tunkarar wani biki ko ma dai wani yanayi na musamman. Da coci ma dai duba da wannan yanayi da hali da yanayi da mai ke ciki ne ya sanya ga dolen dole rage wa 'yan Najeriya naira 25 a farashin litan man. Caku a gefe guda shi wani jigo jam'iyyar APC ne dai ya bula yana tabbatarwa da gwamnoni a tare ƙasar nan cewa su faji abin da shugaban jam'iyyar APC Yilwatda ya faɗi a tarayya cewa kar a sakar gwamnan nan dukkanin shugabanci na jam'iyyar APC a sani da ake shirin gudanar da gangami na zaɓen shugabannin jam'iyyar APC. Ba daidai ba ne a ce gwamnonin sun yi uwa da makarbiya wurin zaɓin shugabanni da jagororin da za su riƙe jam'iyyar APC tun daga gunduma zuwa ƙananan komi zuwa ta. Yakini na Bena, tsohon mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar APC na da ya tabbatar da hakan.
Da coci dai madama aka yi sakaka da lakula kuwa gwamnati fa za su muɗaɗɗike shugabancin jam'iyyar APC su jefa aljihun nan su. Shi kuwa gefe guda ɗan majalisar dattijan Najeriya Seriake Dickson da dai bula yana tabbatar da cewa har ya zuwa yanzu fa Najeriya bata shirya gudanar da zaɓe da za a iya tura sakamakon shi ta yanar gizo-gizo ba. Gani irin yadda ake kai kawo da dambarwa akan ma dokar da za ta tabbatar ko akasi na hakan. Da coci dai wannan dambarwa da aka samu na nunar da cewa Najeriya har yanzu bata kai lokacin da za ta tabbatar da yiwuwar hakan ba. Idan ma dai da za a tabbatar da yiwuwa kan, to babu tabbaci na yin adalci a hakan. Sai dai a gefe guda tuni alƙalin maki na da cewa da alamu limamin Kwankwasiya da Rabiu Musa Kwankwaso da sauran wasu jagorori na siyasa da madai jagorori a Najeriya za su fuskanci hana su biza zuwa ƙasar Amurka biyo bayan tsari na siyasa da 'yanci na gudanar da addini da ma dai wasu zarge-zarge daban-daban. Ƙasar Amurka dai na ci gaba da jan jikin jika aiki wa wasu jagorori a duniya da take ganin cewa sun saba wa muradinta. A da ka bata muradin sa ƙasar Amurkan da rahotanni kenan da cewa da alamu dai Amurkan ta tabbatar da wannan matsaya na ta ko kuwa akasi. Amma ita majalisar wakilai tarayyar Najeriya bulla ta yi tana su kan lamir irin kuɗaɗe da ake ware wa ofishin mai bincike kuɗi tarayya. Da ce wata dai waɗannan kuɗaɗe fa sun yi kaɗan, babu yadda za ofishin mai binciken kuɗi tarayya ɗin gurgum. A ce ofishin kuma babu kuɗaɗe isassu da za a iya gudanar da ayyukan bincike na kwakwabo irin waɗancan kuɗaɗe. Da cewa majalisar wakilan da yi ma daman ba samar da kuɗi isasshe ba, babu yadda za a zaci cewa wannan ofishi zai yi aiki shi yadda ya kamata. A gefe guda kuwa shi jagoran ƙungiyar tuntuɓa da arewacin Najeriya ne da ya bula yana mika kokon bara ga jagorori arewacin Najeriya cewa du Allah su dukkanin mai yiwuwa wurin magance matsaloli na tsaro da ke damun al'ummar arewacin Najeriya. Jagoran ƙungiyar Mamman Mike Oshimar Babalawa Najeriya ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai abin takaici ne lamuran da ke cigaba da kai kawo a harkokin tsaro a arewacin Najeriya da ya kamata a ce jagororin sun kawo ɗauki da gasken gaske. A game da jinjinawa shugaba Bola Ahmad Tinubu kan fafutukan shi na tada komaɗan tattalin arzikin Najeriya da ɗinke wata ma dai minista Atiku Bagudu ne na kasafi. Ya bula yana tabbatar da cewa dole a jinjina shugaba Tinubu domin da ya maganar ɗinkewar Najeriya da samar da haɗin kai da samar da daidaito dai Tinubun ya riga ya saita Najeriya a wannan faɗi, domin da 'yan Najeriya zaka suna zama ne na haɗin kai, zama na aminta da tarayya da ma dai ƙasa guda. Wadda wannan an samu akasin shi a baya ta yadda ake zama aka katsa Najeriya. Da shugaba Tinubu ya fafutukan shi da namijin ƙoƙarin da ya saka dai lamurra suka saisaiti yadda ake muradi.
Tusire kuma wani abin ban mamaki da gwamnatin tare Najeriya aka ji cikin wata sanarwa tana bayar da umarni na dakatar da hukumar nan da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta NAFDAC. Da aka ji gwamnatin tare Najeriya cikin wata sanarwa tana mai tabbatar da hukumar ta NAFDAC cewa ta dakatar da dukkanin wani yunkuri da take na ƙoƙarin hana shan barasa ta sace. Da gwamnatin tare Najeriya ta ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar hukumar ta tabbatar da ta yi tsari mai kyawu kafin ta aiwatar da wannan doka. Wannan da ya sanarwa ta gwamnatin tare Najeriya na zuwa ne biyo bayan wani mataki da hukumar ta NAFDAC ta yi ƙoƙarin ɗauka a watannin bayan da suka gabata da ta ce za ta daƙile dukkanin wani hanya da ake ta'ammali da wannan barasa ta sace. Da hukumar ta ce gaskiyar magana da ya barinta a ci gaba da kare kaina da ita a tarayyar Najeriya abu ne da yake kawo cikashi, musamman ma da ya kwakwalen matasan wannan ƙasa. Sai kuma gashi ita gwamnatin tarayyar Najeriya da ya kamata a ce ta ɗauki matakin tabbatarwa da hukumar goyon baya wajen daƙile hana shan irin wannan barasa ta sace, amma sai ta bula tana mai tabbatar da hukumar cewa kada dai ta fara aiwatar da aikin kamun jama'an da suke ta'amali da wannan barasa ta sace.
Da Najeriya da ya gwamnatin tarayya tana faɗi wa hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa cewa a yar ta fara dafe masu sayar da barasa a 'yar leda. Ya cewa ya da dariya ya ce to fa. Yo kuma barasar ce ma dai an ce an hana saida ta ma aka ƙare. Bare kun ba da dama a ci gaba da saida ta. Irin ta ne fa ake samu masu shan barasan nan suna ɗan motse ta kamar leda ta man goge haƙori. Ƙarshe ta su yi ta walan keluwa da ma dai marisa a ofisoshi da wuraren da suke gudanar da ayyuka. Sadan takan gurɓace a lokaci ƙanƙane, in ji masu shan ta.
Ɗan Najeriya ya ce ƙasar da ta ce za ta tattara haraji da barasa, dole dole a je mata Allah wadai. Domin dai manyan addinan Najeriyawa guda biyu sun hana kwalkwalar barasan nan. Babu dalili kuma a ce an ba da dama kowa ya miƙe kafa ya ci gaba da janta. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce akwai wasu manya haɓar da jakai waɗanda sai sun yi tulluma kwat gidima kwat da ita barasan nan kan lamura su saisaiti musu. To amma dai namu idon ji ɗan Najeriya, tunda ba mu santa ba ko ba mu da alaka da ita. Can ga suka da zomo da ya ji kiɗin warauta.
Duk karamar hukumar Ɗanjan jihar Katsina kuwa, shugaban ƙungiyar Zamfara mazauna Ɗanja, Alhaji Abdulmumin Mai Fata Ɗanja ne aka ji ya zaburo a sukwani, yana mai baje bayanin tabbatarwa da duniya irin ayyukan alasan barka da mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Dikko Umar Raɗɗa, wa al'ummar jihar Katsina bangarori daban-daban a faɗin jihar Katsina, inda daga bisani kuma aka ji ya juya game da irin ayyukan alasan barkan da shi ma shugaban karamar hukumar Ɗanja, Honorable Rabo Tambaya, yake yi wa al'ummar karamar hukumar Ɗanjan, da ya ce gaskiyar magana ba a taɓa yin shugaban karamar hukumar da ya barbaza ayyukan roman dimokuraɗiyya kamar yadda Honorable Rabo Tambayan ya yi a karamar hukumar ta Ɗanja.
Dole ne mu bayyana ma duniya akan gwamnan mu Umar Dikko Raɗɗa, domin a Katsina ya mana abubuwan da ba za su misaltu ba, ba za su kidanyo ba. Tsakanin mu da shi dole ne mu saka mashi da alkhairi, kuma mu bayyana abubuwan da ya mana a ƙananan hukumomin guda 34, kuma ƙara bayyana abin da ya mana a ƙaramar hukumar Ɗanja. Gaskiyar magana, tun da ake makuraɗiya jihar Katsina ba taɓa samun jarumin gwamna ba wanda ya san haƙƙin talaka irin Umar Dikko Raɗɗa, domin kulli yomin shi abin da yake tunani kulli yomin me zai wa talaka ya ji daɗi. Fannin tsaro, gwamnonin Najeriya ma suna yaba mai. In kai jihohi suna kan zaka suna cewa wannan gwamna Dikko Raɗɗa abubuwan da ya bari mai koyi da shi. Yana daga cikin gwamnan jihar Zamfara ya koyi da Umar Dikko Raɗɗa a sashen tsaro, saboda a lokacin bai kawo waɗannan yan sidwar ba da yan bijilanci, sai da ga Dikko Raɗɗa ya yi su, ya ba su yunifan da bindigogi da motoci. Sannan gwamnan Zamfara ya koyi da wannan gwamnan na Katsina, gwamna mai albarka. Jihar Kaduna, Uba Sani, sai da ya zo shi ma ya koyi da gwamnan jihar Katsina, ya ga tsarin da ya kawo na tsaro. Ga dai Hilux Hilux, kowace local government guda 34 ya kawo Hilux Hilux guda uku domin a inganta tsaro. Ya kawo baburra ga sunan, su ma ba za su misaltu ba. Kuma dukkan su wa'annan jami'an da ya koya masu training, kowane ana biyan shi albashi. Kuma tsaro wanzu alhamdulillah jihar Katsina wallahi yanzu da Ɗan Musa akwai ɗaya babu ta kiyo, amma da Ɗan Musa muna da yan gudun hijira daga Ɗan Musa da suka zo Ɗanja local government, wanda suna komawa da duk sun koma Ɗan Musa, domin tsaro ya fara inganta alhamdulillah. Sannan duk Umar da bai tsaya a nan gurin ba, a kwanan nan sai da zagaye wannan local government 34 domin ya ji korafin talaka, me yake so, me ya baya so.
Idan muka dawo karamar hukumar ka ta Ɗanja, ganin cewa an baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, za su riƙa karɓar kasansu daga gwamnatin tarayya kai tsaye. Za a iya cewa a ɓangaren shugaban karamar hukuma Rabo Tambaya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Kai, ai Rabo Tambaya saboda ƙwarewarsa, saboda hikimarsa, saboda girmansa, saboda dattakonsa a jihar Katsina gaba ɗaya, wannan ciyamomin gaba ɗaya duk ku gane ba wanda ya cancanta ya zama algon ciyaman sai shi Rabo Tambaya, saboda biyayyarsa da halayensa masu kyawu, domin ya yi ayyuka tun sadda local government ba kuɗi, tun zamanin Masari. Ba Allah nan ba zan manta ba, in aka kawo mai korafi ga wata kwalbar can ta yanki, duk zai yi ya je ya ciyo bashi wannan kwalbatan sai yayi. Haka nan kuɗin kasuwa rabanu haka ke samun so ya je ya haɗa ya haɗa ya je ya samu sola. Da karamar kuma Ɗanja ko sola biyar ba mu ita wallahi, amma yanzu zuwan wannan ciyaman wallahi za ka samu karamar kuma Ɗanja sola sama da guda 6,000 ko ina ansa. Yanzu in ka zo Ɗanja sai ka ce ma inda ya ci, saboda hasken wata. Ba tsaya nan ba, kwalbatai kwalbatai tsakanin hanyoyin ruwa waɗanda shi wannan ciyaman da ya gyara wallahi ba su da yawa. Ka yanzu karamar hukumar Ɗanja waɗanda aka ba kwangila su yi kwangiloli a yanzu ina gaya maka sun fi ƙarfin mutum 100. Ko ina watsa makuraɗiya yake. Ko ba a taɓa samun wani shugaban ƙaramar hukuma ba wanda ya je so babura guda 120 ya raba, ba ƙananan babura fa, a'a, giredin mashin wanda zaka tuka san kai dan boko ne, daga local government kake, haka ya so su da tsadaddan kuɗi, haka aka zo aka rarraba. Kuma sannan duk wani kansila wanda ke ainihin karamar kuma Ɗanja, kansila guda 10, ba wanda ba a saya motar naira miliyan 10 10 ba. Da kansiloli suna cikin kaskanci. Mai girma algon ciyaman Ya buɗe masu abubuwa na jin daɗi, wala sai san barka.
Shugaban ƙungiyar Zamfara mazauna Ɗanja, Alhaji Abdulmumin Mai Fata Ɗanja kenan, lokacin da yake baje bayanin tabbatarwa da duniya irin ayyukan alasan barka da gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗɗa ya yi wa al'ummar jihar Katsina. Yayin daga bisani kuma aka ji ya juya game da shugaban ƙaramar hukumar Ɗanja, shi ma Honorable Rabo Tambayin, da ya ce gaskiyar magana ya kawo ababen more rayuwa, shi ya sanya ma dai gwamnan ya naɗa shi shugaban shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina.
Bisa dai a gefe guda, ganin ruguguwar rugumar rigima da ake bugawa na shugabancin jam'iyyar PDP ne sanya jigogin jam'iyyar PDP da aka kafa ta da su Sule Lamido da ma dai tsohon gwamna Ahmad Muhammad Makarfi suka bila suna tabbatar da cewa dai za su yi dukkan mai yiwuwa na ganin an ɗinke barakar jam'iyyar PDP da ma dai matsaloli da suke ci gaba da faruwa a jam'iyyar. A wasu dai matsayinsu na su shiga cikin rikita ta rikitan jam'iyyar ya biyo bayan yadda ake tunkara zaɓen 2027 ne. Wadda babu yadda za a samu nasara ma dama aka ce jam'iyyar PDP tana tafiya cikin rarrabuwan kan da ya zaka take ciki. A wasu dai akwai bukatan yafiya, akwai bukatan saisaita kalamai da saisaita lamurra. Na fahimta ma menene matsalolin jam'iyyar PDP da tunkara irin waɗannan matsaloli domin maganinsa a lokaci guda. Caku a gefe guda, shi wani lauya ne dai ya rungumi hukumar shi da zaɓe mai zama kata ƙasa da jam'iyyu zuwa gaban kuliya. Yana ƙalubale ta yadda suke zira kuɗaɗe masu tarin yawa wa 'yan siyasar da ke neman nagari na so da yin takara a jam'iyyu. Da cewa lauyan dai babu yadda za a yi mutum ya narki kuɗin shi ya narka hukumar zaɓe da jam'iyya. A kuma yi zaton cewa zai gudanar da ayyuka na alasan barka wa al'ummar Najeriya da suka zaɓe shi, domin ko dai an tatse shi. Ejime Okoli daidai ya gabatar da wannan ƙara na hukumar zaɓe da jam'iyyu guda 19, inda yake ƙalubalantar kotu ta tabbatar da cewa ba su da dama na zuba zallan zunzurutun kuɗaɗen da suke tilastawa masu takara su ba su. Bisa dai a gefe guda, shugaban ƙungiyar kare muradin gwamnan Malam Dr. Uba Sani da aka fi sani da APC Media Forum, Ibrahim Bayar Zangone da ya bullo yana tilawa na irin ayyukan alasan barkan gwamnan Malam Dr. Uba Sani, musamman ma dai a Kaduna ta Tsakiya. Da coci dai ga hanyoyi nan ana ci gaba da gudanar da su wanda tsohuwar gwamnati ta bari da kaso 30.
Na zo ne in jaddada ma al'umman jihar Kaduna cewa ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko na gina hanyoyi da gadoji domin fitar da al'umma cikin ƙangi na kasuwanci ko na sadarwa ko sada zumunci da sauransu duka. A jiya, cikin ikon Allah, shi kwamishinan watsa labarai na jihar Kaduna da shugaban hukumar KADRA da sauran 'yan jaridu da wasu makarraban gwamnati mun zagaya ayyuka a nan Kaduna ta Tsakiya. Mun zagaya can Igabi, inda muka je gundumar Rigasa. Akwai hanya da mai girma gwamna yake yi na Makera Road. Mun je an duba, an fara kuma. Abin da ma ya kawo tsaiko a hanyar da muka je muka tarar, akwai wasu gidaje da wannan hanyar za ta shafa. To an gama kiyastawa, yanzu kowa an kiyasta abin da za a biya shi diya. Mai girma gwamna ya ce kar a taba gidan kowa sai an biya shi diya. So shine ya sa ma aka dan tsaya.
Amma ciyaman, ba gani wani abu kusan wata da watanni aka kaddamar da tubalin aikin nan, sai yanzu ne ma ake ƙoƙarin biyan kuɗin diya, kamar ana zargin cewa za ku yi siyasa ne da wannan aikin hanya?
Ba gaskiya ba ne ai, saboda ai inda ba a biyan ai aiki na tafiya. Kaman ai mun je a Dogoram, an gama lambatu, an gama su. Muka duba wannan hanyar, muka taso kuma muka dawo nan karamar hukumar Kaduna ta Kudu, muka zo nan Musawa Road, ana zuba musu kwalta mai inganci, lafiyayya, mai laushi. Muka wuto dai har ila yau a nan Kaduna ta Kudu, muka zo Zango, su ma ana musu hanya mai kyau a nan Zango, ana cikin aiki gadan-gadan, muka je muka tarar. Sannan muka wuto kuma muka zo nan Kabala, Aliyu Makama Road. To kasan da gwamnatin da ta shuɗe ta yi gada, so gadan kuma ya ɗan samu matsala a wannan daminan da aka yi shi, sai ya tsatsage a tsakiya. To ko da yake an ɗan gyara, amma sai aka duba aka ga hanyar kafin a isa gadan ashe aiki ne babba aka bari a baya.
Amma ana ganin aikin hanyar nan gwamnatin ta gabata ta yi kusan kaso 80 Cikin 100 ko kuma duka kaso 20 kawai ya rage, amma abun yana nema.
A'a, ai su sun tashi sun bar hanyar, sun yi kaso 30 ne bisa ɗari.
30.
30% suka yi aka tashi. Akwai gidaje da ya kamata a taba su, gwamnatin bata taba su ba, kuma bata yi magana ba, kuma ba a biya diya ba.
So yanzu
So yanzu an riga ma an biya diya, har an rushe, har ma an gama hanya ma a wajen. Duka wannan an wuce wurin nan masu. To sannan aka zo kuma aka gane cewa dole da gadan sai ta fara daga bayan nan ma an sake yin wata gada mai girman wancan inda aka yi. In ba haka ba.
Yanzu a nan gaba za a sake yin wata gada mai girman wannan?
Yanzu ma ita ake yi, wanda kafin a isa wancan gadan da suka yi.
To amma ba a ga hotuna na aikin
Ai baka je ba ne. Da ka je da ka gani. Ai na zaune gwanin kokowa ne. Akwai wasu injuna da naga an kawo, an ce kaf Najeriya ba inda aka taba kawo su sai ya bani mamaki.
Abin
Muna faɗan ci gaban da aka samu ne tun daga zuwan mai girma gwamna, ba wai muna neman laifin wani ne a wannan harkan ba. A'a, abin da muke cewa aikin da mai girma gwamna yake ya tadda aikin a kaso 30%, yanzu kuma ya ƙara wani kaso 30%, yanzu ana aiki ya kai kaso 60.
Shugaban ƙungiyar masu kare muradin gwamnan Malam Dr. Uba Sani, Honorable Ibrahim Bayero Zango kenan. Yake ci gaba da tilawa na ayyukan alasan barka da gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya samar wa al'ummar jihar Kaduna, musamman dai ayyukan da ake ci gaba da ganin sashiya ta tsakiyar jihar Kaduna da ya ce nan ba da jima ba za a kammala su.
A gefe guda su kuwa 'yan Najeriya ne ke ci gaba da nuna fashinsu na rashin gamsuwa da irin matakan da ita Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ɗauka, musamman ma dai akan gyaran dokar zaɓe da Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take yunƙurin ganin cewa ta bayar da ƙofa na ganin cewa ba lalle ne a iya tura sakamakon zaɓen da aka yi ba ta hanyar yanar gizo ko a ce ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta ce akwai buƙatar a saka lamari wanda zai iya bayar da dama idan an samu matsaloli na yanar gizo a iya tura wannan sakamakon zaɓe a rubuce, wanda kuma wannan ne dalilin da ya sanya 'yan Najeriya suke ta nuna rashin gamsuwar su da irin matakin da Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin ɗauka ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio, da 'yan Najeriya suke ganin cewa dai kawai Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya tana nema ta buɗe ta buga ce da za ta ba da dama a tafka maguɗi. Saboda haka ta ci gaba da dagewa da ƙin amincewa da kawai a daƙile dukkanin wani batu na rubuta sakamakon zaɓe ta takarda, wanda har ma aka ji ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar nan ta Mr. Peter Obi da aka fi sani da Obidient, Dr. Yunus Tanko, yana mai sukar batun da ita Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin sokawa a cikin wannan kundin doka ta gyaran zaɓe, da ya ce gaskiyar magana dai Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya tana nema ta haifar da rudani a cikin wannan gyaran doka na zaɓe. Can ma dai haka an ji ɗaya daga cikin jigajigan yayan jam'iyyar haɗaka ta ADC, Kenneth Okonkwo, ya zaburo yana mai sukar Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya game da shirye-shiryen da take yi, da ya ce gaskiyar magana shi ma dai yana da ta cewa akan irin tanade-tanaden da Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin samarwa a cikin dokar zaɓen da ake ƙoƙarin yi wa gyaran fuska, da ya ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar a ƙara yi wa Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya gargaɗi cewa kada ta sake ta yi sakwa-sakwa da batun barin waccan dama da za a iya aika sakamakon zaɓen ta hanyar rubutun, da Kenneth Okonkwo ya ce wannan dai wata dama ce da take nuna cewa za a iya yin magudin zaɓe idan an zo zaɓen na shekarar 2027 da ke tafi. A cewar Kenneth Okonkwo, akwai ma dai wasan kwaikwayo a cikin wannan tsari da ita Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya take ƙoƙarin samarwa, da cewa ba za ta iya aiki da hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ta yanar gizon wajen tura sakamakon zaɓe na wannan ƙasa ba. To sai dai kuma shi tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna na jam'iyyar PDP, Right Honorable Isa Muhammad Ashiru Kudan, an ji ya balle ne yana miƙa jajensa ga dukkanin manoma na tarayyar Najeriya, musamman ma dai na jihar Kaduna, akan yadda shekarar bana ta zo wa manoman, da ya ce gaskiyar magana dai abin a jajanta musu ne saboda irin wahalhalun da suka sha, gashi kuma amfanin gonan har izuwa yanzu baya daraja ko kaɗan a kasuwa.
Ina so in yi amfani da wannan dama na jajanta wa 'yan uwanmu manoman jihar Kaduna saboda halin da suka shiga. Manoma suna cikin wani mummunan hali saboda faɗuwar farashin amfanin gona. Manomanmu sun tafka mummunar asara. Bayanan da ke fitowa daga ko'ina a jihar Kaduna sakamakon faɗuwar farashin hatsi da kayan lambu. Duk abin da manoma suka noma daga masara zuwa kayan lambu, farashi ya yi mummunar faɗuwa, amma kuma kayan noma kamar su iri, takin zamani, magungunan feshi waɗanda gwamnati ya kamata ta wadata manoma da su, Duk sun yi tashin gwauron zabi. Arhan kayan abinci alheri ne idan da gwamnati ta ɗauki matakan kare dukiyar manoman gida. Amma yanzu saboda rashin nuna ko in kula, kowane manomi yana cikin mummunar matsala. A ko'ina a duniya, idan gwamnati za ta shigo da kayan abinci, takan ɗauki ƙwararan matakan tallafawa manoman gida. A bana akasarin manoma ba za su iya yin noma ba saboda hasarar da suka tafka, al'amarin da ke iya haddasa mummunar matsala a ƙasa. Don haka nake jajanta wa 'yan uwanmu manoma da yi musu addu'ar Allah ya kawo musu taimako. Baya ga samar da abinci, noma shine babbar sana'an mutanen karkara. Don haka tallafawa manoma ya zama wajibi domin kare sana'ar noma. Karyewar noma mummunar barazana ce ga rayuwar mutanen karkara da zaman lafiya. Zuciyata tana tare da manoman jihar Kaduna. Na san halin da kuke ciki. Ina addu'ar Allah ya kawo muku ɗauki. Ina tabbatar muku da manoman jihar Kaduna cewa za mu ɗauki matakin rigakafin irin wannan matsalar idan Allah ya ba mu aron lokaci. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da ƙaruwar arziki mai amfani. Allah ya sa gwamnati za ta ɗauki matakan gaggawa na tallafa wa manoma ta rage musu raɗaɗin hasarar da suka tafka. Allah ya ba mu damuna mai albarka, amin. Na gode.
Tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna na jam'iyyar PDP, Right Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan kenan, lokacin da ya bulle yana mai jajanta manoma a faɗin jihar Kaduna bisa irin yadda aka fuskanci shekarar bana da amfanin gona baya daraja. Da Honorable Muhammad Ashir Kudan ɗin ya ce gaskiyar magana abin a tausaya manoma ne, duba da irin yadda kayayyakin amfanin gona da na lambu ba sa daraja a shekarar bana, saboda haka ne yake kira ga gwamnatoci su taimaka manoma a wannan ƙasa.
To sai dai can a gefe guda kuwa game ya jam'iyyu tare ƙasa da dare suka bala suna su kan lamirin irin kai kawo da aka samu tsakanin majalisar dattijan Najeriya da ƙudurin dokar zaɓe. Da cewan gama ya jam'iyyun dai irin wannan ta taɓurza da aka ɗauka da madaikon gaba kwan baya da aka samu. Yana da cewa dai akwai matsala, dolen dole ne sai an yi tsayuwa na gaske. Ma dama ana buƙata da tabbatar cewa ra'ayi da raɗin 'yan Najeriya ne kurum ya shiga cikin garan baro dokar zaɓe da ake shirin gudanarwa a wannan ƙasa. Ita ma dai jam'iyyar PDP ta bi sahun jam'iyyu da ke sukan lamirin yadda majalisar dattijan Najeriya ta yi kai kawo a kan ƙudurin garan baro dokar zaɓen. Da cewan PDP dai ba za ta lamunci duk wata kumbiya kumbiya na yunkurin ba da daman buga magudi a zaɓen 2027 da ke tafa ba. Sai dai ta gefe guda jam'iyyar ADC ce ta bula ta bakin sakataren ta Rauf Aregbesola. Tana tabbatar da cewa tana fa ci gaba da kwarfar 'yan Najeriya da suke gudanar rijistar katin jam'iyyar. Da zaka dai a cewar ta tana da yaƙini na cewa za a samu 'yan Najeriya kimanin mutum miliyan 14 da za su yi rijista da jam'iyyar. Wanda wannan zai ba ta dama ta ci gaba da tallata muradinta da kashe-kashe dai take da yaƙini cewa 'yan Najeriya za su ba ta amanna domin ta samu dama na saisaita fasalin ƙasar da ke cikin matsaloli da daman gaske. Ba a gefe guda rikicin jam'iyyar Labour Party ne da ya hango Julius Abure na tabbatar da cewa duk da hukuncin kotun da ya tabbatar da Nenadi Usman a matsayin halattacciyar shugaban riko na Labour Party, ba fa zai haƙura ba, yana nan dimin da'ima matsayin shugaban jam'iyyar Labour Party, har ma dai ya barbaje da baje kafar shi a cikin haraban shalkwatar jam'iyyar Labour Party da a cewar shi babu fa wanda za mu fita mu bar masa harabar jam'iyyar nan, domin dai muna nan a matsayin jagororin jam'iyya. Dama dai kotu ta ba da dama wani na Usman cewa ta shiga ofishi ta ci gaba da gudanar da ayyukanta, domin ta ce halastacciyar shugaba ta jam'iyyar Labour Party a wannan lokaci da Aburan ya ce bai lamunci wannan matsaya ba.
Sai kuma wani abin ban mamaki da gwamnatin tare Najeriya aka ji cikin wata sanarwa tana bayar da umarni na dakatar da hukumar nan da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa ta NAFDAC da aka Ji gwamnatin tarayyar Najeriya cikin wata sanarwa tana mai tabbatar da hukumar ta NAFDAC cewa ta dakatar da dukkanin wani yunkuri da take na ƙoƙarin hana shan barasa ta sace da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar hukumar ta tabbatar da ta yi tsari mai kyawu kafin ta aiwatar da wannan doka. Wannan da ya sanarwa ta gwamnatin tarayyar Najeriya na zuwa ne biyo bayan wani mataki da hukumar ta NAFDAC ta yi ƙoƙarin ɗauka a watannin bayan da suka gabata da ta ce za ta daƙile dukkanin wani hanya da ake ta'ammali da wannan barasa ta sace da hukumar ta ce gaskiyar magana da ya barinta a ci gaba da kare kaina da ita a tarayyar Najeriya abu ne da yake kawo cikashi, musamman ma da ya kwakwalen matasan wannan ƙasa. Sai kuma gashi ita gwamnatin tarayyar Najeriya da ya kamata a ce ta ɗauki matakin tabbatarwa da hukumar goyon baya wajen daƙile hana shan irin wannan barasa ta sace, amma sai ta tana mai tabbatarwa da hukumar cewa kada dai ta fara aiwatar da aikin kamun jama'an da suke ta'amali da wannan barasa ta sace. Sai dai kuma an ji wata sanarwa tana mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa dakatar da hukumar ta NAFDAC din daga cigaba da daƙile batun shan barasar ta sace din ya biyo baya ne daga wata wasiƙa da kwamitin da ke kula da ingancin abinci da magunguna na Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya da ya riga ya buga bincike ya sanya wa hannu kuma ya aikewa da majalisar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaba Uchenna Harris Okonkwo ɗin da aka ji yana mai tabbatar da duniya cewa akwai ƙudurori da dama da majalisar dokokin ta ƙasa take aiwatarwa waɗanda suka yi gargaɗi game da wannan haramci. Saboda haka kafin a fara aiwatar da wannan haramcin dole ne sai an ɗan tsahirta zuwa wani lokaci domin a tabbatar da an samar da dokokin da suka cancanta kafin a fara takile dukkanin batun shan wannan barasa ta sace a wannan ƙasa.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon da farko ya fara ne da cewa kai jama'ar Najeriya, ya kamata ku gane ita walƙiya idan aka yi ta tana haska duniya ne, saboda haka sai ku duba ku zaɓi mutanen kirki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Sako daga Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce salaman ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa mai wakiltar Ikara da Kubau abin da ya shuka dai shi zai girba. Sako daga Kawun Lawan zan kafi Kubau. Sako mana gaba ko ya ce gaba dai gaba dai jam'iyyar ADC, Allah ya ƙara maki ɗaukaka a Najeriya, ki korar mana jam'iyyar APC domin ba ta da daɗin mulki ko kaɗan. Sakon Salisu mai kokon barafin yashi Zaria. Mai wannan sako kuwa ya ce daɗi na da gobe sauran zuwa. Wai yanzu Malam Nasiru Ahmad El Rufai ne yake ta cewa wai 'yan Najeriya su yi addu'a. To me hakan ke nufi? Sako daga Sardaunar Rinji Gadagau. Salama an ce ka ce ku faɗa ta nemi turaki sai haƙuri kawai. Sako daga Musa Dan Tela mai yashi Dutsen Wai. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ko cewa yi ina jinjina dukkanin 'yan majalisar mu na tarayya da na jiha da shugaban karamar hukumar su ba bisa irin ƙoƙarin da suke yi na yi wa al'ummar karamar hukumar su ba ayyukan roman demokradiyya. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonni.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafi ko da ya kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi ko. Musu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga laraban nan kwanaki sun dawo 472 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabaran sanda ke faɗaɗa kan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa bidan kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata ake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.